Masu kallon, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau muna 20 ga wata, wato watan 5, shekara ta 2024, wanda a yau ne jiya aka taka damba tsakanin Yar Mage da shi da Garkuwar Cindo, wanda aka turmi biyu. Sakamakon wata ya hatsaniya, sai aka ce a koma yau 20 ga wata za a ci gaba da wannan dambe. Yanzu ana dab da shigowa inda za su 'Yan Mage za su shigo su taka wannan dambe, shi da Garkuwar Cindo za su koma su ɗora turmi na uku kenan. Saboda haka ga 'Yar Mage nan yana ɗora hannunsa, wanda a yanzu za mu je kuma kan Garkocin da shi ma mu ga yadda yake nasa ɗaurin, wanda za su shigo su ci gaba da wannan wasa. Za mu ce da yi masu kallon mu ku biyo mu. To masu kallon mu, ga Sarki Garkocin da na shi ma wanda yana tsaye yana ɗauri, ga ciyaman ɗinsa na Gurmaɗa, wato Bibi. Wannan ciyaman dai inda yake ƙoƙari akan yan Gurmaɗa, wato na jihar Kano, wato ciyaman Bibi kenan, da shi da wato yaransa Sarki Garkocin do, wanda ga Sarki Garkocin da nan, wannan ga Sarki Garkocin da nan shi ma yana nasa ɗaurin a hankali, wanda za su shigo su fafata wannan wasa a yau 20 ga watan, wato 20 ga watan 5, shekara ta 2024, wanda aka ce dama yau za a kawo a karasa wannan wasa. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu, kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube, wanda nake kawo muku wannan wasanni a koda yaushe. Saboda haka ga Sarki Garkocin da nan dai, naga ko dariya baya yi. To gashi nan dai ana yi. Saboda haka ku biyo mu a hankali mu ga yadda za a fafata wannan wasa. Eh, ga lafari nan shi ma yana jiran yan wasan su shigo, wanda zai fi zuwo shi ne wanda zai busa musu, wato a cin lafari Aminu, a Aminu kenan, wanda zai shigo. Sai suna jiran yan wasa su shigo ya busa musu wannan wasa a wannan lokaci. Ga saƙon lafari Femi, Femi, chief lafari Femi, wanda suke jiran yan wasa su fito su zo su shirya su ga inda za su wannan wasanni.
Mage, a gaya maka cewa in dai ka samu nasara.
Abin da za mu ka zo in an tayi ka zo mu lissafa sai ba ka gane ko.
Suka fara.
To masu kallon mu, ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai Yar Mage nan an shiga wannan dambe. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, ga dambar nan masu kallon mu. Yar Mage da Garkuwar Cindo. An riga an taka wannan dambe turmi na uku kenan, tun da jiya an yi biyu, yanzu gashi an koma na uku. Komai zai iya faruwa dai. Yar Mage shine mai jabeza, Garkuwar Cindo shine mai bulun beza, shine mai girin din beza. Kowa zai komai zai iya faruwa. Wallahi ga dai lambar nan.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sanata ta kamar za ta kuka, wala haula wala quwwata, ta ce ga ba kuɗi, bayan ba kuɗi ga tashin hankali, la ilaha.
Ga dai damban nan masu kallon mu, Garkocin da shi da Yar Mage. To.
Gudunmuwa, subhanallah, abin da ke mun daɗi an yi kuma.
Ga dai damban nan.
Za ka mana kyau.
To.
La ilaha illallah.
Sarki Garkocin da mai tuta biyu, shi da Yar Mage, semi final. Duk wanda ya fito a nan ya fito final. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Komai zai iya faruwa. Ta ga dai Sarki Garkocin da nan ya ɓata rai. Yar Mage shi ma gashi nan yana kwance kwance.
Wallahi matasa da masu kallon
Komai zai iya faruwa ba. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Wanda ya zo wurin da ya ce Allah sa ya je gidajensa lafiya.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga lafari ya yi tsoro yana ganin yadda za a yi. Garkuwa dai ya taso amma bai kai dukan ba. Yar Mage har ya yi tsalle. Hasan shi Yar Mage. Yar Mage yaro ne mai wayan bala'i. Magen ce. Ka san ita mage dama haka take da wayo. Gashi nan dai.
Saboda ya gurma da ƙasa kuma wallahi.
Ga dai nan ba wallahi Yar Mage sai shiga yake amma bai shiga ba. Garkocin do shi ma ya tsaya cak. Gashi nan dai awo yake. Gashi nan dai, ga dai dan nan a nan duk wanda ya fito ya tafi final, shi da Ramadan za su yi, ko Garkuwan ko shi Yar Magen. Ga dai dan nan masu kallon mu. To ga dai Sarki Garkocin da nan, ga kuma Yar Mage nan masu kallon mu, masu kallon mu, masu kallon mu, ku zira ido mu ga inda za a yi wannan wasa. Ga damban nan, ga damban nan dai, gashi nan dai Garkocin da fa, wallahi Garkocin da ya nutsu. Eh, Garkocin da ya shiga, amma Yar Mage ya so ya sace shi a hanya. Wallahi Yar Mage ya so ya sace shi a hanya, saboda Garkuwa ya tashi, yaron ya kai masa wani mugun farmaki nan da ya same shi a wannan farmakin.
Kada ka zaburo ka kallo yau malamai sun san.
Ayya, Yaron ya ƙara shiga, yaron ya na garkuwa ke yi. Yar magen can dai coach ɗinsa yana yi masa feshin ruwa kuma yana gaya masa yadda ya kamata ya yi. To ga shi ma garkocin da can coach ɗinsa baban gida shi ma yana fesa masa ruwa, yana gaya masa me ya kamata ya yi. To masu kallon mu, an riga an koma, wallahi an riga an koma wannan damban. Komai zai iya faruwa. Kowa ya ɗauko huɗu ba fa, kowa ya ɗauko huɗu ba wallahi. Ga nan wallahi dan mage ya shiga ya daki garkocin da yanda zan sai yake so, amma sarki ya ɗauke. Gashi nan dai.
Mota biyu.
Ta.
Garkuwar Cindo mota ɗaya.
Ga dai damban nan, ga dai damban nan.
Fasara dogon yinga mota ɗaya.
Gashi nan dai.
Shagon garkuwa.
Gashi nan dai mano a garkocin do, garkocin do yar mage. Yaron yar mage akwai wayo, ya ƙi yadda a haɗu a yi buga buga nan buga. Gashi nan so yake samu ya sace garkocin do, garkocin da ya ƙi yadda. Gashi nan dai, wallahi yaron wayo yake so ya garkuwa, yano garkocin da yake.
Subhanallahi, wala hawla wala quwwata illa billah.
Kai, ana buga damba ba.
Ya koya wallahi ko daura sani sai da ga mun daura ba kake. Subhanallahi.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Subhanallahi, in zaka je.
Ayya, gashi nan ba, wallahi ya samu, amma fa ya ɗauke dukan. Gashi nan dai yar mage yaron nan.
Kai kuwa bana, la ilaha illallah, kun yi minti ɗaya, sauran ku minti 2 ku je hutu tsakanin garkuwa.
Kai, wahala da wahala, tsohon gwani da sabon gwani.
Rabo ta ci rabo.
Tsohon gwani da sabon gwani.
Subhanallah.
Tsohon gwani da sabon gwani.
Allah gyara, Allah gyara.
Tsohon gwani da sabon gwani. Gashi nan dai yar mage.
Al'umma muna dariya, la ilaha illallah, yaro yaro wallahi azare yana dariya.
Tsohon gwani da sabon gwani.
Inna billahi alil
Tsohon gwani da sabon gwani.
Subhanallahi, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya zama sana shi. Subhanallah.
Tsohon gwani da sabon gwani.
Ba su ce komai ba da ya sarki ya sa.
Yaron fa ya tsaya ya yi cak dan iska. Hai, yar mage akwai ƙoƙari. Garkuwa shi ma gashi nan ya tsaya ya yi cak. Ta hai, sorry, yar mage akwai wayo. Garkuwa shi kuma ya nutsu. Gashi nan dai, gashi nan. Ina yaron fa idan an yi mota ba a samun sa wallahi. In an yi mota ba a samun sa a gurin ko kaɗan. Yaron gashi nan, yaron Allah hore mai wayo ya shiga. Gashi nan ya shiga garkuwa ba, gashi nan. Wallahi yaron wahalar dan bake garai. Gashi nan.
Kuje hutu wai ni kai na Musa ne rogo.
Gashi nan ya riƙe cikin garkuwa wallahi. La ilaha illallah. Gashi nan.
Subhanallahi, sauran bulan.
Gashi nan ba ya kafa garkuwa wallahi, amma fa garkuwa yana ɗauke dukansa. Gashi nan dai.
Matan jamawa, matan kudawa sun yi tagumi da na dariya.
To.
Matan kudawa sun yi tagumi.
Ga dai nan banna.
Allah gyara. Subhanallahi, na arewa na dariya, na arewa na dariya, wala hawla wala quwwata.
Kai, yaron nan yar mage, yar mage ya samu wallahi, ya shiga kuma ya fito. Kai, Allah kiyaye. Wallahi yaron akwai wahalar dambe. Yaron fa, yaron akwai wayo. Gayi nan sai ba taro garkocin da yake. Gashi nan ya ƙara shiga.
Wallahi arewa fada ba da kai na kallon shi yana azare in ji Yusuf Mangan ya ce bana.
Ga dai damban nan an koma turmi na biyar masu kallon mu.
Muhammadu Rasul.
Ga dai damban nan Musbahu Kano kuke tare da shi. Gashi nan.
Ado Timas.
Ga dai damban nan.
Kokari.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Garkocin do.
Hadeja wallahi babu ko ɗaya Jigawa.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah, Jigawa babu kowa, kowa ya wadi a Jigawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Okito, Okito, hankali ya tashi. Subhanallah, ido ya yi ja. Subhanallah, wallahi ko tashi da ya ci.
Ga dai damban nan.
Subhanallah, wallahi wannan postin ya koma.
Ga dai damban nan.
Cikin yan kallo na maula wani yaron mamma ya tafi maula. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya Garkuwar Cindo sa'ad da ma ya ci ka faɗi kamar tana kuma sun yi kawo kuɗi.
Ga dai damban nan masu kallon mu. La ilaha illallah, yaron ya saci garkuwa wallahi. Ya saci garkuwa, yaron akwai wayo. Ya kuma satar garkocin do. Ka gani ya ƙara shiga. Gashi nan fa.
Ma'aza Hadeja wani kaina ba da ma ya ce ikon ci.
Gashi nan. To, garkuwa ya fara samun sa shi ma. A garkuwa ya fara samun sa shi ma.
Dan waje ya ce mu yi ciniki.
Garkuwa ya fara samun sa.
250 zan ba garkuwa yi kwanciya ga Allah ha an kai 500. Wallahi ne kwanciya ta yi ɗauki 500 ɗin nan sa a jau.
Ga dai damban nan.
Ni ba labari na rasa da Allah har yanzu ba su ce komai ba. Na rasa da Allah garkuwa fa duka huta.
Ga dai damban nan.
Ka faɗi ka huta. In ni ne kai ga 500, ga 250, 750,000, kwanciya ta rai. Garkuwa ce ƙarya ne.
To.
Ko ba za su ba da ba zan faɗi ba. La ilaha illallah.
Gashi nan.
Kun yi minti 2 da saƙon 15. Wai ni kai na turmi na biyar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ana buga damba ba.
La hawla wala quwwata. Musa mai roƙo ga tabbacin ana ta ba ki ba da
Ya samu a ciki, wallahi ya samu garkuwa a ciki.
Shida yar mage ana saba ki ba rabi na da Allah so.
Gashi nan garkuwa ya samu fashi ma, amma yaron mai wayo ne, idan ya shiga baya bari a daɗe a jikin garkuwa, sai ya gudu.
Ba ku ba shi abin sadaka ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu
Ya kuma samun sa a ciki wallahi. Gashi nan dai cikin yake nema yaron, wallahi ciki yake nema. Gashi nan ciki yake nema yar mage.
Subhanallahi.
Gashi nan garkuwa ya ƙara ƙara cikin da gashi nan, gashi nan dai garkuwa fa.
Su kuma turmi na shida ya wannan kai sai mashi kuma mun gaya muku babu kori babu tarayi wallahi sai ta faɗi ba ma ya sa kuyi la ilaha illallah.
To ga turmi na shida nan an koma, masu kallon mu. Ga dai turmi na shida nan, komai zai iya faruwa fa, masu kallon mu.
Aljanna ba sani ba a gudu ba da kake ko kuma a kudu ko a arewa ba mu gane ba.
Ga dai nan ban nan.
Saka a kasuwa ka ki siyuwa. La ilaha in ya je dawo kuɗi sai ya ba da kuɗi, wallahi sai ya ba da kuɗi, ba mu karɓe shi ba. La ilaha illallah. Kun yi rabin minti sai zarafin wada ya kira malam, malam ya ki ɗauka. La ilaha illallah. Wallahi ba Musa ya ce malamin ya ce kila sai gobe ya uban
Ta garkuwa dai.
Sun canza malami yan arewa na dariya, yan arewa na dariya. La ilaha illallah. Garkuwar Cindo da Allah riƙe ba wani safa a ƙarsa ciniki. Dan Allah ka riƙe ba wani safa ko ma kai miliyan 1. Wallahi dan Allah ka riƙe kuɗi wani ba su kawo kuɗi ba. Riƙe ko za a je ko ba a ƙara samu miliyan 1. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ka san wannan.
Hai, ana buga damba fa.
Da saƙon 15. La ilaha illallah. Wallahi kashe ki jimuna da ki sai mai hali, kashe ki jimuna rubar ki sai mai hali. Kan kuwa Cindo dan mage kashi na turmi na shida.
To yar mage har tafiya agwagwa yake, cap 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 cap, ga nan ka gani.
Riƙe mu je can gobe ko ciniki zai fada har an kai 500 da kowa shi ya iya ta wallahi eh la ilaha illallah. Har an kai ciniki 500,000 kan kowa ya iya ta yadda za a samu ƙari wura wannan kai. La ilaha illallah. Ana ta ciniki gurbarori sun yi mara kuɗi.
Hai, ana buga damba ba, masu kallon mu. Gashi nan dai garkocin do, garkocin do da shi da yar mage. Wallahi ana mutuwa fa a damban nan. Wato naci da naci ne, tsohon gwani ne da sabon gwani. Shi garkuwa ya riga ya saba da wannan. Gashi nan dai labari. To
Ya ce garkuwa ke so ya bayyana garkuwa da koyi a Ta subhanallahi, ga dagi ya shigo, ga dagi ba kayan aiki, ga dagi ba kayan.
ga dai damban nan. Ayya, to ya fara sa, gashi nan fa garkuwa ya fara kwala mai, shi ma yaron kuma yana samu.
Wallahi a Sauran kaɗan wallahi, sauran uku, rabin minti tsakanin yar mage.
To. Yar mage ya samu da ƙarfi wallahi, amma garkuwa ya ɗauke. Ya samu a baki amma garkuwa ya ɗauke, ya ƙara shiga. Gashi nan, gashi nan fa, ayya, gashi nan garkuwa Cindo, gashi nan garkuwa ya kuma gocewa. Wallahi Allah, yar mage, gashi nan dai yar mage da garkuwa, gashi nan ya riƙe shi, gashi nan yana caccakan garkuwa, gashi nan dai. To masu kallon mu, wannan dambe za a kuma tafiya sai gobe. Sun ciga sun gama cika, sun riga sun gama cika ka'ida. Saboda haka ku ɗorara ku ji, gobe idan Allah ya kai mu za a kuma dawowa. Sai gobe idan Allah ya kai mu, sai gobe. Yawa masu kallon mu, ku biyo mu gobe, za a kuma koma wannan wahalar. Allah ya kiyaye. To masu kallon mu, ga dai dambe nan, ga dambe nan tsakanin ɗan Sama'ila da Inda. Dan Sama'ila shine mai farin wando. Indan Kaduna, Indan Kaduna, Indan Kaduna.
Na ƙasa.
To kudawan ƙasa.
Ƙarƙashin baban gida katukan a ƙarƙashin Alai Tanko daraktan Madina. Suka ce ina sha'awa zo mana.
Ina yar mage? Ina yar mage? Shigo. Suka ce ƙoƙarin da Sha'aban ya yi har ya kai semi final, kuma arewa suka shiga ƙasa suka yi dungun zungun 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 zungun, suka zo da wata hula, hular saƙi wadda ba a ganin mutum, suka zo da hula.
Dama a jiya dai yaron nan ya ce shi bai ga Ramadan ba.
Kudawa.
Wallahi ya ce ana takawa inuwa ya ga giftawa ta kawai sai ya ji shi a ƙasa.
Da kaga mashari, wallahi kuɗi sun zo.
To.
Da kaga mashari, kuɗi sun zo. Ya ce a bashi shagon, a bashi ₦250,000. 200,000 kai a zara na ƙarya ta 50,000 ko ni zan cika ne. 200,000 suka ce a bawa shagon ya yi haƙuri kuma ya ci gaba da dagewa.
To ga nan amma.
Da ƙoƙari kada ya lalace, za a bashi kuɗi yanzu. Ɗan make ga kuɗi nan ₦200,000, sarkin lema ga sun daga hannu daga sama.
Sarkin lema.
Tafa mana.
Sarkin lema.
Wasu da kuɗi ciki ne. Sannan suka ce yar mage ƙoƙarin da ya yi kuma yana suna sanar da shi, suka ce idan ka kai final, in dai ka tafi final, to kuɗin da za ka samu ya haura ma abin da za ka ci, amma ga wannan kuɗin ka je ka ƙara ba wa malamanka da tsohuwa ta ƙara ƙarfi, ta ƙara yi maka addu'a, 50,000 ka sha ruwa.
To.
Sannan suka ce Ramson ga 5,000, kai ma ka sha ruwa. Jiniyo ɗan bala ne, kai ma ga ₦5,000 ka sha ruwa. Suka ce kana ƙara kiran jamawa sai dai na kudawa. Eh.
To ga shi nan dai.
Sannan ga wata yau 20 ko daga yau yanzu ne aka bayi certificate na shugabanci a ƙasar nan na harkar dambe. Yanzu ne ya cika na marshal na ƙungiyar harkar dambe a Najeriya, saboda abin da ake so mai ungo shi zai faɗa a shi. Tunda ya fara ungo, ya fara haɗa kai na kudawa da kuma sauran 'yan dambe, muna masa godiya, Allah ya saka da alheri. To fa kuna ji jamawa.
To masu kallon mu, gare lambar nan an koma tsakanin ɗan Sama'ila na Shago Alabo. Shine mai barin wando, Indan Kaduna shine mai bulin wando. Gare lambar nan masu kallon mu. To komai zai iya faruwa, inda fa yana hararsa ta gefe. Wallahi inda ya koro shi kenan, Allah kiyaye. Ga nan inda ya kora shi ya tsallaka buhu. Ni na gaya muku dai dama inda tun da na gina wannan hararar sai dai Allah kiyaye. To ga Ramadan Garba Ramadan nan, wato dai bayan a cinye wa fitowa final ɗinsa da ya yi, gashi nan an ɗauko shi kiɗa kamar yadda kuke kallo. To Ramadan ya fara kwashewa tun yanzu.
Kudawa suna ta sako da kuɗi, ana ta ƙara yin maka aiki, ana ta ƙara bi, ba san ba abin da zai biyo ba. Kuma na ga jamawa sun yi shiru, ba su ce komai ba. Eh, alheri a gani a ƙasa, 200,000 wanda ya faɗi, to ina kuma ga wanda ya ci? Kaga fa akwai matsala. Yanzu ba aka ce ɗan mage da ya kai final ba san abin da zai samu balle ya ci shi wani abu za a ga gudunmuwa. Ramadan ya aka yi ne wanda Allah ga mutum baya faɗuwa wanda kuɗin da suna da.
Assalamu alaikum. Ai ni arewata sun gama mun komi. Ina addu'a da suke mun ba na gode wa Allah ba mu nan ce musu mun gode wa Allah kuma ina musu fata da su gaba da mun addu'a.
Ba ka san kuɗi?
Kana so mana.
Ba na ce ba na so ba, da addu'a da kuɗi duk wanda aka bani ina so. Amma ni ya gama kuɗin ba wanda gama addu'a.
To kai Musa mai roƙo, wanda ka fi so?
Shi ba ne muso yawa.
Musa mai roƙo, wanda ka kuɗi da addu'a, wanda ka fi so?
Wallahi ni duka ina so a babu kuɗi a yi mana addu'a. Ko can da muka je ɗaurin aure, kai gaban ka alai ala gobolo ake. Aka ce a babu kuɗi ko a yi ma addu'a, na ce mana a fara ban kuɗi. Da aka ban kuɗi na tsugunna, na ce mana a yi mun addu'a. Shi haka take.
To jama'a, kun ga Musa ya ba da amsa.
Yawa, a Garkuwa Bagon Buma, akwai wani bawan Allah mai suna Abdullahi Anaru Garinda wanda ya ce a baka ₦500. Me za ka ce masa?
To, ina mai godiya, na gode da barka da arziki, kuma na gode da soyayyen da suka mana, su ƙara taimaka mana. Muna nan iyakan ƙoƙarinmu muka yi, an Allah yadda za mu faranta musu rayuwa, an Allah yadda su ci gaba da mana addu'a.
To, a Shagon Bagon Buma ya ce ya gode da wannan sako da kuka bashi, ya gode. Yawa, Dogon Sarka, akwai masoya da yawa wanda suka ce a baka sako wanda za mu karanta su, wannan idan mun karanta su suka haɗa kai musu godiya. Akwai wani Abubakar Dan Juma Kebbi Suru Local Government wanda ya ce a baka ₦1,000. Akwai Abdullahi Anaru Garinda ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Ɗanladi Tauri, shi ma ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Anas Maiki ya ce a baka 500. Sannan akwai Kabiru Kebi Garin Da, shi ma ya ce a baka 500. Nan bayan Allah, mai zaka ce musu?
Mai gida, ba abin da zan ce wannan bayan Allah ne, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka rahira.
Kalli can suna kallon ka, na'am.
Ubangiji Allah ya saka rahira. Dukkan abin da kuke mana mun gode wallahi. Allah ya saka rahira, Allah ya ƙara arziki, kuma da Allah ya ƙara ta mana waya, mu ma muna jin ƙarfin Allah yadda.
To, sun ce kai ci gaba da dukan garkuwa wannan bawan Allah a Ramadan.
Wannan dan yanzu aka fara yan Allah yadda, yanzu aka sa hannun Allah da dai ta mar du'a'i.